Barka da zuwa tasha mai albarka, tashar Kainuwa 24, Kainuwa da shan Allah. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asirin wasu jami'ai ya tonu, domin kuwa an tabbatar da cewa rundunar soji ta tabbatar da cewa akwai jami'an da suke kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram cikakkun bayanan sirri. A gefe guda kuma za ku ji cewa sojojin sama sun sheƙe mutum 28 waɗanda suke kai wa 'yan ƙungiyar ISWAP, ƙungiyar ta'addancin nan wacce ta yi ajalin Abubakar Shekau, waɗanda suke kai musu kayan buƙata a yankin Kukawa. Amma kafin mu kawo muku cikakkun yadda waɗannan al'amura suka kaya, ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ku tabbatar da abin da ya faru na haƙiƙa. Dakarun rundunar sojin Najeriya sun sheƙe rayuka 28 na wasu da suke kai wa 'yan Boko Haram da kuma ISWAP kayayyakin buƙata. Majiyar tsaron ta ce waɗanda aka yi wa lugudan wuta masu kai wa 'yan ta'adda makamai, man fetur da kasuwancin kifi ne. Har ila yau, masunta da aka kashe duk masu haɗa kai ne da 'yan ta'adda, kuma an haramta kamun kifi a kogin. Aƙalla 'yan ta'addan 28 ne da aka halaka, waɗanda suka kasance 'yan ƙungiyar ISWAP ne tare da masu ba su haɗin kai a kasuwancin kifi ne suka haɗu da ajalinsu a ranar Lahadi, kamar yadda jaridar PR Najeriya ta tattaro hakan daga majiyoyin sirri. Majiyoyin da aka tura yankin arewa maso gabas a jihar Borno sun ce mayaƙan da masu ba su haɗin kai da suka haɗa da masunta an kashe su ne sakamakon shirinsu na kai hari ga dakarun ƙasa da na sama wanda sojoji suka haɗa a daɓan masara da ke ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar. Jaridar PR Najeriya ta tattaro cewa bayan bayanan sirri da aka samu har aka kai farmaki, an yi nasarar sheƙe miyagun a shirinsu da ke kai wa 'yan ta'adda makamai da kuma kayayyakin buƙata. Daɓen masara na nan arewacin tsakar dajin Chadi, kusan tafiyar sa'o'i 2 daga garin Kukawa. Kamar yadda majiyar rundunar sojojin ta ce, wurin an saba ganin 'yan ta'adda, wanda kuma ya zama wurin haɗuwarsu domin karɓar makamai, man fetur, kayan abinci, babura da sauran ababen buƙata da ake kai musu. A wurin babu gidaje ko kuma jama'a, kuma an haramta wa masunta zuwa wurin. Wurin zaman 'yan ta'adda ne, abokansu da ma'aikatansu a kasuwancin kifi. Wasu daga cikin mayaƙan ta'addancin da ke wurin an ajiye su ne kawai suna jiran umarnin shugabanninsu domin ƙaddamar da hari kan sojoji da ke wurin, ya ce. Majiyar ta ƙara da cewa mayaƙan da yawa da suka samu rauni a ranar Lahadi sun ƙi zuwa asibiti domin neman lafiya saboda tsoron za a cafke su. A nan kuma za ku ji cewa 'yan ta'adda na da masu kai musu bayanan sirri a cikin jami'an tsaro, in ji shugaban hukumar NSCDC. Shugaban hukumar NSCDC Dr. Ahmad Audi ya ce akwai masu kai wa 'yan ta'adda bayanan sirri a cikin jami'an tsaro. Dr. Audi ya ce ba daga cikin jami'an tsaro kaɗai ba, A cikin jama'a akwai masu kai musu rahotannin sirri. Shugaban ya buƙaci hukumomin tsaro da su sauya salo wurin baiwa dakarunsu wajen baiwa kadarorin gwamnati kariya, duba da asarar da ake tafkawa a duk shekara. Babban kwamandan hukumar Najeriya Babban kwamandan hukumar Najeriya Dr. Ahmad Audi ya ce wasu daga cikin jami'an tsaro ne kaɗai ke kaiwa waɗannan 'yan ta'adda bayanai, ta wani gefen kuma akwai mutanen al'ummar gari da suke kai musu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa babban kwamandan ya sanar da hakan ne yayin wani taro kan baiwa kadarorin ƙasa kariya da kuma ababen more rayuwa a ɗakin taro na hukumar NAF da ke Abuja a ranar Talata. Za ku yadda da ni cewa, in ji shi, ya ce za ku yadda da ni cewa miyagun ayyukan 'yan ta'addan nan suna samun ƙarfafa ne ba daga masu kai musu bayanan sirri a cikin jama'a ba kaɗai, har da a cikin jami'an tsaro. A don haka ne akwai buƙatar saka shugabannin gargajiya da na addinai da jama'a da 'yan siyasa da shugabannin matasa wurin shawo kan matsalar tsaron, ya ce. Audi ya ce hauhawar ta'addanci ya kasance babbar barazana ga manyan kadarorin ƙasa da ababen more rayuwa, inda ya yi misali da jihohin Kaduna, Zamfara, Katsina, Borno da sauran jihohin Arewa. Ya ƙara da jaddada buƙatar sake sabbin tsare-tsare ga hukumomin tsaro wurin baiwa kadarorin ƙasa kariya daga miyagun masu son tada zaune tsaye. Babban kwamandan, wanda ya nuna damuwarsa kan takardar da ministan yaɗa labarai Lai Mohammed ya fitar, inda ya ce gwamnatin tarayya tana kashe naira biliyan 60 a kowace shekara domin gyara bututun man fetur a ƙasar nan da ya fitar a ranar Talata. Hakan ya sa ya sake magana kan buƙatar sake sabbin tsare-tsare domin baiwa kadarorin ƙasar nan kariya daga 'yan ta'addan, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amura da suke faruwa a yankin na arewacin Najeriya, wanda wannan tashe-tashen hankula ya yi yawa. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar musulmi da ke rayuwa a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya.